Cututtuka masu yaɗuwa su ne cututtuka wanda ake iya ɗaukar su daga mutum ko dabba zuwa wani, ko kuma daga iska zuwa mutum, sakamakon shaƙar ƙwayoyin halittar pathogens irin su virus da kuma bacteria. Waraka Media Concept Development Hub ta gano cututtuka masu yaɗuwa na iya yaɗuwa ne ta hanyar tarayya, ci ko shan gurɓataccen ruwa, ko cizon ƙwari wanda suke ɗauke da cutar, ko kuma zama a wajen da bai da tsafta. Da zarar ƙwayar cuta ta shiga jikin mutum, mutum zai fara jin wani sauyi a jikinsa. Duk da cewa alamomin sun bambanta dangane da lafiyar mutum ko kuma wanda ya rigakafi. Duk da cewa wasu mutanen ba za su fahimci cewa akwai wata alama ta sun kamu da cuta ba, amma kuma suna yaɗa cutar ba tare da sun sani ba. Wasu alamomin kuma sukan bayyana ne kai tsaye, kuma ƙwayoyin cutar na iya lalata garkuwar jikin mutum. Wasu alamomin kuma na iya zama masu tsanani kuma har ta kai ga an samu barazanar rasa rai gaba ɗaya. Nau'o'i da alamomin ƙwayoyin cuta masu yaɗuwa guda huɗu ne, su ne virus, bacteria, fungi da kuma protozoa. Protozoa su ne ƙananan ƙwayoyin halitta wanda yawancinsu suke kai hari ga lafiyar mutum. Protozoa su ne parasitic, ma'ana suna rayuwa ne a cikin wata ƙwayar halitta, kuma suna amfani ne da sinadari na ƙwayoyin don su rayu. Parasitic protozoa na iya haifar da cututtuka daban-daban, musamman ƙwayoyin cuta na yau da kullum. Ƙwayoyin cutar fungi da kuma protozoa sun haɗa da rhinovirus. Rhinovirus rukuni ne na ƙwayoyin cuta waɗanda suke haifar da mura. Mura kuma cuta ce da take kai hari da numfashin mutum. Alamomin cutar mura sun haɗa da ciwon hanci ko ƙaiƙayin hanci, ciwon maƙogwaro ko tari, ciwon kai, zazzaɓi ko jin sanyi, ciwon jiki da kuma gajiya. Mutum na iya kamuwa da cutar rhinovirus ta hanyar shaƙar gurɓataccen ɗigon ruwa ko kuma atishawa daga wanda yake ɗauke da cutar. Haka zalika, cutar rhinovirus na yaɗuwa ne ta hanyar taɓa hanci, ido ko baki bayan gama mu'amala da wanda yake ɗauke da cutar. Mutum na iya kamuwa da ƙwayoyin cutar mura kamar yadda ake kamuwa da cutar HIV. Ƙwayar cutar HIV cuta ce take kai hari ga garkuwar jikin mutum. Wannan ya sa mai ita yake zama mai saurin ɗaukar wasu cututtukan. Mutum na iya kamuwa da cutar HIV sakamakon cuɗanya ta jini ko kuma ta wasu ruwa na jikin wanda ke ɗauke da cutar. Alamun cutar HIV na iya tasowa ne a hankali kuma da matakai daban-daban. Matakan su ne zazzaɓi, jin sanyi, ciwon baki, ciwon maƙogwaro, yawan yin gumi, ciwon tsoka da saurin gajiya, da kuma fesowar ƙuraje a jikin mutum, yawan shawara da dai sauransu. Hanya ɗaya tilo da mutum zai iya tabbatar da cewa yana ɗauke da cutar HIV ita ce a yi gwajin cutar HIV. Ko da yake babu maganin cutar HIV, amma wasu magunguna na iya taimakawa wajen kiyaye ƙwayar cutar ta yadda ba za a iya ci gaba da yaɗa ta ba, ko kuma ba za a gano ta a jikin mutum ba. Idan har ba tare da waɗannan magunguna ba, cutar HIV na iya haɓaka zuwa AIDS, wato ƙanjamau. Wannan shine matakin ƙarshe kuma mafi munin cutar. Mutum na iya kamuwa da cuta kuma ya ci gaba da yaɗa ta. Wannan na iya faruwa ne ta hanyoyi kamar haka: hulɗa ta kai tsaye tare da wanda yake ɗauke da cutar, shaƙar iskan masu ɗauke da ƙwayoyin cuta daga tari ko atishawa, samun cizo daga dabba ko ƙwari wanda suke ɗauke da wannan cuta, shan gurɓataccen ruwa ko kuma cin gurɓataccen abinci. Mutane na iya rage haɗarin kamuwa da cuta ko watsa cuta, musamman masu ɗauke da cututtuka, ta hanyar bin matakai kamar haka: wanke hannaye sosai kuma akai-akai, yawan gyara muhalli musamman ƙarƙashin ƙofofi da wuraren cin abinci, dafa nama, ƙwai da sauran abinci sosai, kula da tsafta lokacin shayarwa da kuma sarrafa abinci, nisantar cin gurɓataccen abinci, gujewa taɓa naman daji, karɓar allurar rigakafi, shan magungunan zazzaɓin cizon sauro musamman lokacin tafiya inda ake fama da zazzaɓin cizon sauron. Waraka Media Concept Development Hub na shawartar mutane da su lura wajen kare kai da rage yawaitar yaɗa cututtuka musamman a wannan lokacin. Marasa lafiya suna buƙatar zuwa asibiti da kuma magunguna daban-daban domin kaucewa kamuwa daga cututtuka. Zainab Nuhu na Abba, Waraka Media Concept, nake fatan mutane za su kiyaye don gujewa kamuwa da yaɗa cututtuka a cikin rashin sani.